Mutum ne ya zo ya ce zai auri 'yarka, sai ka ce to shikenan, zai auri 'yarka, ya je za ka yi bincike akan haka. Da ka zo sai ka samu wani ka ce wani yaro ne ɗan anguwarku mai suna kaza ya zo ya ce yana son 'yata, she nake so in ji menene halin shi. To yanzu kai da aka zo aka tambaye ka game da halin shi, in baka sani ba baka sani ba, sai ka ce baka sani ba. Idan ka san halin shi na gari ne, sai ka ce halin shi na gari ne. Halin shi da banza da yake da shi, in yana da alaka da magana aure ko kuma magana ta wata tarayya da za a yi da shi akan wani aiki ko kuma ajiya da za a bashi ko makamantan haka, to sai ka faɗi. In wannan bai da alaƙa fa, ba za ka ambata ba, don in ka kawo abin da bai da alaƙa kuma a nan, to don kuma ka yi gulma. Misali, yaro ne karuwa ta haife shi a anguwa, sai tashi sai zama salihi, ya zama mutumin kirki, yana addini, yana da mutunci. Sai ya zo ya nemi aure, sai aka tambaye ka akan halin shi, sai ka ce mutumin kirki ne. Uban ya ce bai da wata matsala, ka ce bai da wata matsala. A kul ka sake ka ce sai dai uwar shi karuwa ce, kayi gulma. Baka da dalilin kawo cewa uwar shi karuwa ce. A sai dai mu ƙauyen mu ɗaya da su, cikin kakannin shi akwai wata tsohuwa, to maiya ce. Duk wannan in ka faɗa gulma ce. Ko kuma za a yi tarayya da shi akan wata harka ta kuɗi ce, au ida'ihi, ko kuma za a kawo wata ajiya a bashi. Abin da ka sani na alheri shi za ka faɗi, abin da ka sani na sharri wanda ke da alaƙa da shi shi za ka faɗi. Amma wanda bai da alaƙa da wannan abun fa, in ka sake ka faɗe shi, to nan kuma zai zama gulma. Au mu'amalati, ko za a yi wata mu'amala, au ghairi zalika, ko dai wata buƙata ta hada za a yi wata hudda da shi, au mujawaratihi, ko kuma za a yi maƙwabtaka da shi. Kasan Larabawa suna cewa aljaru qabla dar, wai kafin ka sai gida ka yi ƙoƙarin gane suwaye makwabtanka. Larabawa ne ke faɗa wannan, ba hadisi ba ne. Na'am, sai ka zo za ka sai gida, sai ka ce da Allah waye mai gidan nan? Sai aka ce ne. Yaya halin shi, ya yake zaune da sauran makwabta? Kai da aka tambaya yanzu dole ne ka faɗi abin da ka sani na gaskiya game da mu'amalar shi da makwabta. Amma mu'amalar shi da matar shi, ba ruwanka da wannan. Domin in ka ce gaskiya mutumin kirki ne, sai dai kuma bai damu da ciyar da iyalan shi ba, yo ina ruwana da zan zauna maƙwabtaka da makwabcina da bai damu da ciyar da iyalan shi ba? Me wannan yake da alaka da shi wajen maƙwabtaka? Babu. Don haka bani buƙata ka bayyana mini. Amma a'a, yana zaune da makwabtan shi lafiya, sai dai ga wata irin ɗabi'a da yake wa makwabtan shi. Duk sanda ya ɗibo shara, to sai watso ta ainihin ƙofar gidan makwabtan shi in dare yayi. To a nan zaka fito ka faɗa, domin wannan abin yana da alaƙa da zamantakewar da za ka yi da shi. Ina fata an gane. Game da maganar surukuntaka, tare da cewa za mu zo mu feɗe waɗannan abubuwan, amma ina so ne mu ɗan tsaya a nan don mu yi tsokaci. Wata sahabiya ta zo ta cewa Annabi, mutanen ka biyu sun zo nema na, da wane da wane. Annabi ya ce shi dai wane talaka ne. Me yasa ya faɗi wannan talaka ne? Ba yana cewa talakan matsiyaci ba, ba zagi ba, yana nufin bai da dukiya. Ya faɗi bai da dukiya, ma'ana mai yiwa ma ba zai iya auren ki ba, mai yiwa ma ba zai iya riƙe ki ba, mai yiwa ma ba zai iya kula da ke ba. Shi kuwa wane yana da wadata, yana cikin rufin asiri, amma yana da dukan mata. Kaga in ka duba duk ya kore waɗannan mutane biyu ta hanyar nuna wata illa ko? To wannan wajibi ne. Sai ce amma da zan baki shawara, wane ya dace ki aura? Sai kawo mata wani wanda ita bata san da shi ba. A ƙarƙashin wannan, idan har aka ɗauko amanar neman bayani aka nema a wurinka, ku ji, idan kana da masaniyar abin da ke da alaƙa da wannan ka yin bayani, to ka ɓoye gaskiya, ka ci amanar wannan mutumin.
Domin zuwa ya anguwar ya ce, wane kai ne nawa a anguwan nan, ga wani yaro ya zo neman 'yata daga anguwan nan, yaya ɗabi'un shi suke? Kai kuma ka sani, sai ka ji tsoron, a to ai tunda aure ne, aure alheri ne, in na faɗi cewa yaron nan yana 'yan shaye-shaye za a hana shi, in na faɗi cewa yaron nan yana 'yan sace-sace za a hana shi, wu ni in yi sanadin hana aure, Allah ya kiyaye. Barin wane ya zo na san abin da zan gaya mishi. Yana zuwa sai ka ce, a ai dai wannan ne babu laifi, ai a bashi ya, ai na goyi baya, Allah ya sa albarka, Allah ya ai aure alheri ne. A nan babu shakka ka ci amanar ba da bayani da aka baka, domin an nemi bayanai ne a wurinka a bisa an amince maka, sai kai kuma ka ƙi ba da bayanai.